Yana daga cikin abin da za ka jahilci kanka ka halakar da kanka shine ya zama ka gagara fahimtar alaƙar da take tsakaninka da Ubangijinka. Ka gagara fahimtar. Da yawan mutanenmu suna rayuwa ne yadda muke rayuwa. Menene manufa na rayuwarsu? Menene manufa na shar'anta musu addini? Menene manufa na aiko manzo ko manzanni? Ba su sani ba, kuma baya daga cikin abin da suke buƙata su sani. Ba zai yiwu Allah ya samar da wani tsari na shar'anta manzanci, na aiko manzanni da saƙonni, kuma a ce babu dalili, ba manufa cikin aiko waɗannan manzanni ba. To daga cikin manya-manya ko lamba ɗaya na dalilai da ya sa Allah ke aiko manzanni zuwa ga al'umma, wallahi shine kar a mai tarayya.
Allahu akbar.
Domin ɗaya daga cikin dalilansa shine ya yanke maka hanzari don kar ku haɗu ka kawo uzuri. Allah na aiko manzo zuwa ga al'ummarsa, zuwa ga mutanensa, domin manzon ya fayyace musu hakkin Ubangijinsu daga hakkin waninsa, ya kuma gaya musu baya lamuntan a haɗa hakkinsa da hakkin waninsa. Jama'a mun fahimta? Duk annabin da kaga an turo, duk manzon da kaga an turo yayi magana da wata al'umma ko wani mutum, zaka samu babban asamin da aka bashi shine ya ma mutanen bayanin karfa su kuskura su haɗa Allah da wani. Malam, duk yadda ka riƙe sallah, duk yadda ka riƙe ƙiyamun laili da tahajjud, duk yadda ka riƙe karatun alƙur'ani, duk yadda ka riƙe abun da ka riƙe, kaga wannan gibin in kai sakaci da shi, wallahi waɗancan ba da su amfani ka.
Allahu akbar.
Duk abin da aka gina a musulunci ya ɗoru ne akan kaɗaita Allah da bauta, kar a yi tarayya. In aka rasa wannan, duka abin da aka gina wallahi bai ginu ba. Bai ginu ba. Duk abin da aka gina bai ginu ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah da kansa ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce, haƙiƙa mun tayar, mun tura cikin kowace al'umma da manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Duk wata al'umma Allah sai da ya tayar mata da manzo. Wato ka ɗauki, ka lura da yadda Allah ya ɗauki maganan aiko manzannin nan serious. Ba wata al'umma da za ta zo ko da wasa ta shuɗe wai ba a turo mata da manzo ba yaƙi. Ya kamata ka gane akwai wani abu behind aiko manzanni. Allah ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aika ma kowace al'umma da manzo, ani ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ce saƙon da muke bashi ya gaya musu, ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagutu. Ɗagutu shine duk abin da za a bauta wa koma bayan Allah. Duk annabin da aka tada shi za a aike shi zuwa ga mutanensa, saƙo na farko da ake bashi a ni'ibudullaha shine ku bauta ma Allah, wajtanibu tagut, Ku nisanci duk wani abu da za a riƙa abin bauta koma bayan Allah. Allah ce kowace al'umma mun tura mata da manzo, kowace al'umma kuma saƙon da muke ba wa manzon na ɗaya shine ya gaya ma al'ummar ta kaɗaita Allah da bauta, kar ta kuskura ta riƙi wani abin bauta koma bayan Allah. Jama'a, muna fahimta? Wato yana da kyau, ‘yan uwa, waɗannan ababa mu fahimce su da kyau. Dalilin da yasa kake addini don ka shiga aljanna. Dalilin da yasa kake addini shine don ka rabauta. Wannan matsalar ita fir, Allah ya ce wallahi in ka tafi da wannan matsalar, shi fa ba zai yi haƙuri ba. Ya rantsi ya ce ba zai yi haƙuri ba. Duk manzon da Allah ya aiko duniya, saƙon da yake fara bashi ya gaya wa mutanensa, ku kaɗaita Allah da bauta, ku nisanci bautan komai kuma bayan Allah. A suratu Taha yake cewa, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ce ba mu taɓa aika wani manzo daga cikin manzanni ba kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga wannan manzon, Allah ilaha illa ana. Allah ce ni kadai ne abin bauta, ni ɗaya, fa'budun, ku bauta mini. Duk manzon da Allah ya ɗaga, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ban taɓa aika wani manzo daga cikin manzannina ba kafin ka, face duk manzon da na ɗaga nakan mishi wahayi ne, ba abin bauta da gaskiya sai ni, kuma ku bauta mini. Man duk inda ka ga wani saƙo yana bin bayan wannan ne. In ba a samu wannan ba, to ba a fara ma wancan ba, ba a ma fara wancan. In ba a samu wannan ba, wallahi ba a fara sallah ba, ba a fara azumi ba, ba a fara zakka ba, ba a fara komai ba. Ka fahimci musuluncin da kake yi da kyau, kuma ka fahimci yaya kake yin sa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taba aika wani manzo ba kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga wannan manzon, Allah ilaha illa ana, cewa babu abin bauta da gaskiya, Allah ce sai ni, fa'budun, ku bauta ni. To duk kuma abin da aka yi wahayi wa manzo, ai shi ake so ya isar ma al'ummarsa.